Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na 19. Fannin Hajiya Saude kuwa zama ta yi akan kujera tana tunanin abin da za ta yi wa Rumaisa ta kushe tabbas. Tabbas Rumaisa ta ci mutunci na sosai. To amma wani abu zan yi in kushe? Wayarta ta ɗauko ta kira wayar ƙawarta Sa'adatu ta ce mata yanzu yanzu ta zo ta. Lokaci ɗaya Sa'adatu ta zo gidan Hajiya Saude. Sa'adatu ta ce, lafiya Hajiya Saude kika kirawo ni da sauri? Hajiya Saude ta ce, ina kwa lafiya, yarinyar nan mana Rumaisa ta ci mini mutunci. Sa'adatu ta ce, wace Rumaisa? Rumaisan dai da kika sani. Sa'adatu ta ce, Rumaisan kin? Eh, ita ɗin. Zama Hajiya Saude ta yi ta ba wa Sa'adatun labarin duk yadda suka yi da Rumaisa. Sa'adatu tsaki ta ja ta ce, ai laifinki ne, banda ke da abunki ina za ki je mata ku yi faɗa, yanzu da ita kika dogara, kin ga mijinki ya gane ɗanshi kuma kin san shi zai gado shi, ko kin ga da kin lallaɓi Rumaisan ba sai ta tattaro takardun dukiyar da maƙudan kuɗin sai ki karɓe, kin ga kin yi da ita kam, kuma kin ga yawancin dukiyar signing ɗinta ne a gurin, sai ki gudu ƙasar waje. Sa'adatu ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, ni fa ma ba Rumaisa ba ne ma babban damuwa na, wannan tsinannen yaron ne mai kama da uwarshi shi ne damuwata. Ga shi boka ya ce yana da sa'a a rayuwar shi, asiri ba zai kama shi ba don yana addu'o'i, kuma shi baya irin munafurcin da mata suke yi, baya zama a gida ballantana ka yi masa. Sa'adatu ta ce, kar ki damu da yaron da Rumaisa za ki damu, don yaron dukiyar ba ta gaban shi, bai damu da ita ba, amma Rumaisa ta san sirrin komai na kasuwancinsu, kin ga ta gurinta za ki kwashi dukiya. Saude ta ce, to yanzu ya zan yi? Sa'adatu ta ce, yanzu ki je ki lallaɓi ita Rumaisan, ni kuma zan kirawo su Dafi daga baya. Tsaki Hajiya Saude ta ja ta ce, ni ba na son su Dafi don aikinsu bai mini ba, da na ce su je su kashe Alhaji Aminu, ai ba su kashe shi ba, kuma maƙudan kuɗi na ba su lokacin da na sa su da su sato kadarorinsu. Alhaji Aminu, Alhaji ina sake suka yi har tsinannen nan ɗan nasan nan ya je ya ɗauko. Sa'adatu ta ce, a lokacin kwanan Alhaji Aminu bai ƙare ba, kuma Allah ya rubuta a lokacin ba za a ɗauki takardun kadarorin ba ne, sai sun ƙara tara miki dukiya. Rabon wahala ne ya sa Alhaji Aminu bai mutu ba don ya tara miki dukiya. Shewa suka saka sannan suka sa tafi. Duka taɗin nan da suka yi, Rumaisa tana laɓe a bakin ƙofa tana jin su, wayarta ta ɗauko tana recording kaf maganganunsu sannan ta wuce ɗakinta. Abdallah kuwa komai na tafiya daidai a Kano. Saura kwana 3 jirginsu ya tashi ne ya shigo cikin gidan Alhaji Aminu fannin Hajiya Balkisu don ya yi mata bankwana. Samunta ya yi tana karatun Alƙur'ani mai girma tana zaune a kan sallaya. Sallama ya yi ta amsa masa, shi kuma ya samu guri ya durƙusa a gefenta sannan ya sanar da ita tafiyan shi. Ta masa addu'a irin wanda uwa take wa ɗa sannan ta ce masa ya taimaka mata in ya je can ya taya ta da addu'an Allah ya shirya mata ‘yarta Rumaisa. Ya ce mata insha Allahu Hajiya Balkisu tana addu'an Allah ya shirya mata Rumaisa. Abdallah da Hajiya Balkisu sun shaƙu sosai.
Kamar ita ta haife shi, don ita da Maman Jidda yana jin daɗin zama da su. Abdallah mamaki yake yi da a ce wai ita ta haifi Rumaisan. Bai yi kama da mahaifiyarta ba, da na Hajiya Saude ya yi kama. Yana sai kuma da Hajiya Balkisu ya nufi garin Abuja. Ƙarfe 4 na yamma ya isa Abuja a cikin jirginsa mai saukan angulu. Yana isa gidan Alhaji Abubakar ya nufa, inda ya tarar da Jidda da Momi suna kicin suna girki a tare. Sallaman Abdallah ne ya sa Jidda da take riƙe da plate ta yasar ta fita ta yi daga kicin ɗin. Da gudu tana "Oyoyo yayana." Zuwa ta yi ta rungume shi kamar ƙaramar yarinya tana dariya. Shi ma dariyan yake yi. Momi ta fito daga kicin ɗin. Abdallah ta tarar yana riƙe da hannun Jidda. Da fara'a a kan fuskar Momi ta yi wa Abdallan sannu da dawowa. Khalifa ne ya shigo cikin gidan ya samu Abdallah, shi ma barkan da dawowa ya yi wa Abdallah. Abdallah ya tambayi Khalifa, ina Alamin? Nan ne Khalifa yake sanar masa shi ma zai je Makkan, ya tafi yin allura ne. Murna Abdallah ya yi da ya ji Al'amin ma zai je ƙasa mai tsarki. Kwanan Abdallah 3 da dawowa suka tafi ƙasa mai tsarki don sauke farali, shi da Jidda da kuma Al'amin. Rumaisa kuwa tun lokacin da ta ji abun da Hajiya Saude take faɗi, ta nufi ɗakinta tana safa da marwa. Abubuwa duk sun cunkushe mata, sun kwaɓa mata lissafi. Tana tunani hanyar da za ta bi ne sai ta ji an turo ƙofa an shigo. Hajiya Saude ta gani a kanta tana mata murmushi. Rumaisa tsaki ta ja sannan ta kawar da kanta. Hajiya Saude zama ta yi a gefen gadon sannan ta fara rarrashin Rumaisa. Da shike ta ji duk abun da suka yi ita da Sa'adatu, sai ta nuna ba komai. Ta sauko. Hajiya Saude tana barin ɗakin Rumaisa ta sauko gidan ƙasa. Ma'aikatan gidan ta tattara suka yi assembly. Ta fito sannan ta tambaye su ina Abdallah ya je shi? Babu wanda ya bata amsa. Ta daka musu tsawa sai da suka tsorata kamar ba maza ba. Sai ta kalli Musaddiq ta ce ina Abdallah? Musaddiq ne ya amsa mata da ya tafi Saudi Arabia. Tambaya ta ƙara jefawa Musaddiq ɗin da shi ta ce yaushe? Jiya Hajiya, in ji Musaddiq. Rumaisa ta ce to ku mai kuke yi da ba ku raka shi ba? Musaddiq ya ce ai yallaɓai baya son masu tsaron shi, don shi ya fi son ya tafi shi kaɗai. Juyawa ta yi ta nufi ɗakin Hajiya Saude tana ƙwala mata ƙira, anti, anti, anti. Hajiya Saude ta fito daga falon ta ce lafiya Rumaisa? Rumaisa ta ce ina Abba ya je? Hajiya Saude ta ce ya tafi London. Me ya je yi London bai kuma sanar da ni ba? Hajiya Saude ta ce na shafa'a ne, ya ce na faɗa miki tun ran da zai tafi London ɗin, sai na manta lokacin da zai tafi kuma kina barci, ya ce kar a tashe ki. Rumaisa ta ce Abdallah fa? Tsaki Hajiya Saude ta ja sannan ta ce an bani ajiyan shi ne, ni ma ban san inda yake ba. Rumaisa ba ta yi mamakin yanda Hajiya Saude take nuna wa Abdallah ƙiyayya ba a fili. Ok, dama ni ina so in tafi Kano ne yau. Hajiya Saude ta ce me ya faru za ki tafi Kano yau? Wani abu ne? Ba ki haƙura ba ne? Rumaisa ta ce no, ba haka ba ne. Na yi kewan momina ne kuma zan je in yi signing akan wasu takardu kadarorinmu ne. Hajiya Saude ta yi murmushi ta ce oho, to yaushe za ki tafi?
Da yamma nake so in tafi idan Allah ya kai mu. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbi sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.